To, a shiri da muke kawo muku na jaruman masana'antar Kannywood wanda suke yin fim ba tare da kuɗi ne ya kawo su masana'antar Kannywood ba. To, an ƙara samun ɗaya. Wanda idan ba ku manta ba, a da mun kawo muku Ummi Zeezee, wanda mun yi tattaki har zuwa gidan mahaifiyar Ummi Zeezee da kuma gidan mahaifinta a nan cikin jihar Kano. Wanda tabbas idan kaga gidajen nasu zaka tabbatar da Ummi Zeezee abinda take faɗa ko kuma abinda take yi a aikace na rashin karɓar kuɗi a wajen shooting, kawai tana karɓa ne, amma an wuce nan. Wannan kuma tana daga cikin jaruma a yanzu haka, ita ma ita ce karo na biyu jarumar da kamar yadda kuke ganin ta, ita ce jaruma ta biyu wacce a masana'antar Kannywood sun fi ƙarfin abin da ake basu a cikin masana'antar. Za a iya cewa sha'awa ce kawai ta kawo su cikin wannan masana'anta. Ba a taɓa samun yan wani babba a cikin ƙasar nan wanda ya taɓa kubutowa, ko namiji ko mace, ya shigo cikin wannan masana'anta ba, sai dai wata jaruma guda ɗaya da ta taɓa kubutowa ta zo za ta yi fim, kuma yan wani basarake ce a nan Najeriya. Hasali ma daraktan da ya karɓe ta ya saka ta a fim ɗin sai da kwaci kansa da ƙyar, don za ma iya cewa darakta fa ya sha baƙar wahala, saboda yarinya ta kubuto babu izinin iyayenta.